Mamaki. An shiga jirgi, bawan Allah ne ya huda jirgi. Annabi Musa ya ce don me? An zo an haɗu da yaro, wannan bawan Allah ya kashe shi. Annabi Musa ya ce don me? An shigo gari, an nemi a samu bakunta ko kuma abinci, aka ƙi saukan Annabi Musa da wannan bawan Allah. Ƙarshe kuma wannan bawan Allah ya tada bangon da zai faɗi. Annabi Musa ya ce don me? Ƙarshe bawan Allah nan ya ce to za mu rabu da kai a nan, wannan shine marabina da kai, amma gabanin mu rabu zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri a kansa. Ce kaga jirgin ruwan da na huda, to mallakin wasu miskinai ne waɗanda suke aiki da wannan jirgin ruwan a cikin teku. Ni kuma na yi nufin na aibanta wannan jirgin domin a gaba gare su akwai wani mugun mai mulki, wani azzalumin sarki, aikinsa shine dukkanin jirgin da ya burge shi yana karɓewa a matsayin ƙwace. Wannan shine dalilin huda jirgi. Wa ammal gulamu, tashin karatu mu ayo kenan. Wa ammal gulamu, amma kaga wannan yaro da kaga na kashe shi, to fa kana abawahu mu'minain, uwayensa guda biyu muminai ne. Kaga kana na nan matsayinta wannan kanan dai da ka sani, kana fi'il madun naqis mabin al-fatih, ka gane ai. Abawa hu sai ya kasance ismu kana marfu'un bil alif li'annahu musanna wa huwa mudafun, hu damirun muttasil mabni ala ad-damm fi mahalli jarri mudaf ilayhi mu'minaini, sai kasance khabaru kana mansubun bil ya'i li'annahu musanna. Ka gane ai? Eh, ka gane ai? Uwayen guda biyu mumine ne, shi kuma wannan ɗan ba za a ce mumini ko fasiki ko kafiri, domin yana wata gabar da shi bai ma taka matakin da za a kira shi da wancan ba. To amma shi ɗin zai iya zama sababi, zai iya zama sanadi, zai iya zama dalili, zai iya zama sila. Waɗannan kalmomin guda biyu ko guda uku da na faɗa, sababi ko sanadi, sila, dalili, kai ina taka? Kai Bahaushe, ka fahimci karatun? Eh, sanadi larabci ne as-sanad, sababi larabci ne as-sabab, dalili larabci ne ad-dalil, sila larabci ne as-silatu. Allahumma amin da girman zati, duka larabci ne alaji. Duka waɗannan guda hudun ba Hausa ka bace, sai dai mai a bisa tsari da ƙa'ida ta lugha, a bisa tsari da ƙa'ida ta yare, dukkanin yare da ke iya ɗauko wata kalma ya mata ƙarfa-ƙarfa, ya mata karantse, ya mayar da ita ita a shi, wannan shine haƙiƙanin yaren da ke rayuwa kuma ake sa masa ran zai rayu. Amma dukkanin yaren da bai iya ɗauko wata kalma daga wata anguwa ya dawo da ita cikinsa ta zama ishi, wannan yaren akwai barazana cewa zai iya ƙarewa, zai mutu. Saboda haka dukkanin kalmar da aka aro daga wani yare aka shigo da ita cikin wani yare aka mata kwaskwarima, to wannan kalma ɗin ta zama 'yar gida. Saboda haka waɗannan kalmomin guda huɗu da na faɗa yanzu duka Hausa ce. Ka fahimci karatun? Duka waɗannan kalmomin Hausa ce, domin Bahaushe ya hauwa sai kalmomin. Ya ce sababi, ya ce sanadi, ya ce dalili, ya ce sila. Ka gane ai? Mafari ko na mai kama da haka. Wato ko shi yaron zai iya zama ta hanyarsa ya ɗora iyayen akan keken ɓera. Ka san keken ɓeraye? Allah ka mana tsari. Uwayen yaron mumine ne. Fa khashina, mu kuma sai muka ji tsoron an yurhiqahuma, kada ya kallafa masu, ya jaza masu, ya ɗora su Dalilinsa ya sa su zama sun hau matakin ɗuguya na ƙetare iyakar Allah wa kufura, har ma su je su kafirce madokan Allah. Fa'aradina, wannan bawan Allah ce sai muka yi nufin an yubdilahuma, an yubaddilahuma, muna nufin ubangijinsu ya canza masu khairan minhu zakatan, shine an yubdilahuma rabbuhuma, Ubangiji su ya canza masu khairan minhu, wanda yafi wannan yaron zama alkhairi ta ɓangaren me? Zakatan, tamyiz kenan, wanda ya fi shi zama alkhairi ta ɓangaren tsarki da tsarkaka, wa aqraba ruhma, kuma shine wanda yafi zama mafi kusaci zuwa ga jin kai da tausayi. Mun kashe yaron ne domin Allah ya canza masu wani shi wanda zai tashin zai zama mutumin kirki, kuma ta dalilinsa za su iya tabbata mutanen kirki. Amma wancan inda an bashi to shaidani ne, fitsararre ne, fanɗararre ne, shaƙiyi ne. Dalilinsa suna son sa fiye da tunanin mai tunani, zai iya jaza masa sakin layi. Kaji dalilin kashe wannan yaro. To da a kashe shi shi kaɗai, dama bai fara laifin ba, da kuma a bashi shi kaɗai ya ɓata mutum biyu mutanen kirki, kai Musa a tunaninka wani ya fi? Ka fahimci karatun? Gwamma a kashe shi wannan yaron ya tafi, da ɗan huda jirgin da za a iya mata faci, da kuma a bar jirgi a ƙwace duka. Kai yanzu da riga mai faci da babu, wace tafi maka? Kuma mai faci. Karatu ne kwance a wurin. Wa ammal jidaru, amma kaga wannan bango, wannan katanga, wannan garu da muka tayar, fakana li gulamaini yatimaini fil Madina, mallaki ne na gulamaini, wasu yara guda biyu, gulamun ƙwara ɗaya, gulamani, gulamani guda biyu, mahallin rafi, gulamaini guda biyu, mahallin nasbi awul jarri. Gilmanun shine me? Yara, gilman. To fakana li gulamaini, mallaki ne na wasu yara guda biyu, yatimaini na atine sifa ce, yaran marayu ne, fil Madinati, suna cikin wannan garin. Kai baka san da zaman su ba, mu mun san da zaman su. Eh, akwai marayu guda biyu na nan, kuma gari ne wanda ya tattara muhandamuna. Ka gane ai, muhandamuna masu handama da babakere. Kai baka san da zaman su ba, mu mun san da zaman su, inji wannan bawan Allah ke gama Musa. Mu mun san suna nan, kai baka san suna nan ba, mu mun san suna nan. Eh, kuma wa kana tahtahu, a ƙarƙashin wannan bangon da muka tayar, kanzul lahuma, akwai taskar arziki ta musamman da aka adana masu a ƙarƙashin bangon. Zuwan mu garin ba haka kawai muka zo garin ba, Allah ne ya aiko mu garin mu zo mu yi wannan aiki. Wancan jirgin ruwan da muka hau babu dalili, haka kawai don mu yi sabon jirgin ne ya sa muka hau. Wannan yaron da muka kashi babu kawai in mun zo ne don mu yi sebin waɗancan iyaye guda biyu, shine kawai. Ƙarƙashin bangon akwai taskar arziki ta waɗannan yara guda biyu. Wa kana abuhuma saliha, ubangi abuhuma, eh, babansu, ba yi maganar uwar ba. Ka fahimci karatun? Can wancan yaron abawahu mu'mini ne, uwayen guda biyu, uwa da uba mu'mini ne. Nan kuma wa kana abuhuma saliha, ba a ce abawai hima ba, Wa kana abuhuma ko abawahuma, wa kana abuhuma, mahaifinsu salihan mutumin kirki ne. Salahar uban aka kalla, to su yaran yaya suke? Shi yasa ka yi ƙoƙari ka zo mutumin kirki, ko ba ka Allah ba zai ba bayan ka ta wulaƙanta ba. Ka yi ƙoƙarin taimakon al'umma, ko ba ka Allah zai taimaki 'ya'yanka. Idan ka ga mutumin kirki yana ta aikata aikin alkhairi, to ka ji a jikinka cewa ko bayan ba shi komai daren daɗewa Allah zai kula da bayansa. Idan ka ga mutum na ta aikata aikin banza, to ka tausaya ma bayan shi. Yaya bayan za ta yi? Bayan Allah zai kalli bayan ne, idan ta zama ta gari ya kyautata mata, in ta zama ta banza ya hukuntar da ita. Shi yasa Alƙur'ani ya ba mu darussa, ya ba mu ilimoma waɗanda ya kamata mu nazarce su, mu kalle su da kyau. Tun daga tarihin na Maryamu alaiha salatu wassalam zuwa ɗan da ta haifa Nabiyullahi Isa alaihi salatu wassalam. Kar ka manta, Maryam diyar waye? Diyar Imran ce. Amma Imran bai yi tozali da ‘yar da ya haifa ba, sannan ita Maryamu ba ta yi tozali da mahaifinta ba. Amma kasantuwar Imran mutumin kirki ne, bai bari ɗiyarsa ta tozarta, ta wulaƙanta, ta wofinta ba. Bal ɗalibai almajirai da ke ƙarƙashin Imran su suka ɗauki kafala na Maryam, wanda aka gaya maka wa kafalaha Zakariya. Annabi Zakariya shine Allah ya ba wa nasara bayan an jefa ƙuri'a, yayi nasarar ɗaukan Maryam a matsayin wanda zai rena. Ashe Allah da ya ba wa Maryam kariya bayan ba mahaifinta, ta dalilin ta ya fitar da ɗan da ba a yi irinsa ba a duniya, wanda har duniya ta naɗe yana cikin waɗanda ake ambato, kai balma na daga cikin ulul azmi minar rusul. Ka fahimci karatun? Ga wannan kuma da Allah ya gaya maka, uban ne mumini ta dalilinsa, mutumin kirki ta dalilinsa Allah ya tsare haƙƙin wa? Haƙƙin ‘ya'yansa. To kai ma ka yi ƙoƙari, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna limithli hadha falyamalil amiluna. Kuma duba da wannan ayar da nazari da wannan ayar muke ƙara ba da tabbaci cewa ginin da malam yayi ba zai taɓa rushewa ba da ƙarfin ikon Allah, saboda shi na gari ne, mutumin kirki ne, yayi dan Allah, ya kuma gina al'umma, ya karantar da 'ya'yan al'umma, nasa 'ya'yan ba za su wulaƙanta ba, bayansa ba za ta wulaƙanta bai da ya kula da bayan wasu. Ka yi ƙoƙari ka yi koyi. Amin na girma za ce ka yi ƙoƙari ka yi koyi. Addu'ar da ake masa kaɗai gayya ce alaji. Babu rana da za ta fito ta faɗi ba a samu dubban mutane da suka masa addu'a ba. Babu rana. Kai babu wani minti, babu wani sakan, babu wata lahza wadda za ta zo ta wuce yadda ka san, yadda ka san, yadda ka san.
Gaskiya ne.
To haka tsarin yake. Ka ci gaba da aikata alkhairi. In ba ka yi, ka fara. In kana yi, ka ci gaba. Domin alkhairin zai dawwama, yana bibiya, yana bin sawu ne. Allah ka taimaka mana, ka ba mu ikon aikata nagari. Allah ka kula da mu, Allah ka kula da bayanmu, Allah ko bayan ba mu, Allah kar ka bari bayan mu ta wulaƙanta. Wa kana abuhuma saliha, mahaifinsu waɗannan yaran guda biyu mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka, sai Ubangijinka yayi nufin an yablugha ashuddahuma, su kai makuran ƙarfinsu, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da wannan taskar arzikinsu da mahaifinsu ya aje masu. Saboda mahaifin rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya kuma nazarta duk garin ba mutumin kirki mai amana. O'o, ashe an daɗe ana cin amana.
Yanzu yau a cikin birnin Katsina kaɗai za ka iya samun mutum bakwai wanda an ba su amanan marayu sun cinye. Duk da ƙarancin jihar Katsina malam, za ka samu mutum sun kai bakwai wallahi. Bakwai! Wanda an damƙa masu dukiya haƙƙi na marayu, amma sun kalmashe, sun canye, sun lashe. Allah, Allah, Allah. Wallahi in ka san baka iyawa, gwamma ka ce baka iyawa. Sai a samu wani. Amma yanzu mutane har rigima ake. Wallahi dan dan uwana ne, amma saboda tsaba bakin ciki a bani shi in riƙe. Aba ustazu, a baka shi ka riƙe ko dai a baka duke shi ka cinye. Kawai ita ce manufar alaji. To ƴaƴan ƴan uwanka nawa ne ga sunan sun tafi sun bar su ka ki ɗauka saboda ka san ba abin da zaka ci. Su fitar da taskar arzikinsu wadda ubansu ya adana musu ya ba mu Allah ajiya. Ashe wannan wani darasi ne mai zaman kansa. Idan kana shakka ko shayin wani abu, rayuwarka ta zo gargara. Eh, rayuwarka ta zo gargara, in dai kai mutumin kirki ne kana iya ba Allah ajiya. Ka fahimci karatu, kana iya ba wa Allah ajiya. Eh. Amma da sharadi fa in ka yarda da Allah fa. Ka gane karatun? Idan ka yarda da Allah din kuma ya zamto cewa ka duba wanda zai iya riƙe amanan nan da wahala, to ka iya ba Allah ajiya. Cewa Allah ga ta nan, ka je ka samu wuri ka binne. Tsakaninka da Allah ka tsarkake zuciyarka. Allah baya saba alƙawari. Allah baya cin amana. Amma fa ina gaya maka fa, dole sai ka samu shaida irin wadda wannan bawan Allah ya samu daga wajen Allah. Ka fahimci karatun? Eh, sai ka samu shaida ta cewa kai ɗin salihi ne, sai ka samu salaha. Nan aikin yake. Ko? To in ka san kai ba salihi ba ne, ka san yadda za ka yi. Eh. Allah ka iya mana da iyawar. Idan sun girma wa yastakrija kanzahuma, za su fitar da taskar arzikin da aka ɓoye masu. Wannan fa rahmatan min rabbika, rahama ce da jin kai da tausayi daga ubangijinka. Wa ma fa'altuhu an amri, abin da duk ka ga na yi ɗin nan ba bisa umarni na ba ne, Allah ne yake cewa ayi kaza. Inda ka ga mun dosa, duk abin da ka ga mun yi, Allah ne ya ce ayi. Ba wai gaibi na sani ba. Allah ne ya tsinkai da ni, ya hararar da ni cewa ga abin da zai faru. Zalika, wannan bawan Allah ya ce da Musa, kaga waɗancan ababe ko wannan labari da kaji, ta'awilu shine haƙiƙanin malam tas alaihi sabara, shine haƙiƙanin abin da ka kasa haƙoce mawa. Wannan shine abin da ka gaza jure mawa. To haka ma dai mun gode. Baki wannan ƙaruwa da muka samu guda uku, alhamdulillah. Mu ba za mu ci annan Musa mana bakin ciki ba da yayi haƙuri, kai ma ba za ka iya haƙurin ba. Ba za ka iya haƙuri ba. Yanzu kuna tare da mutum kaga ya kashe mutum. Kai za ka fara cika hannunka, ka fara tada ka cika wannan ka da iska alaji, ka yi gaba. Wai kan ma a zo kama shi a haɗa da kai. To amma nan Musa ya yi haƙuri ma yi. Shi tambaya kawai bai ce akar makalla wannan abun fa ni fa ba zan yi tare da kai ba. Bai gudu ba fa. Kuma haka cewa kake ya ƙi haƙuri. Ai da annabi Musa ya haƙuri da an samu ilimin wasu, kai waɗannan ba su ishe ka ba. Amu dai mun gamsu wallahi. Hakan ya ishi, ya wadatar da mu. Allah ka iya mana da iyawarka. Wa yas'alunaka, a kissa ta huɗu ta ƙarshe. Ita tsakanin wannan kissa ta annabi Musa da malaminsa da kuma wannan kissa ta Zulƙarnaini, ita babu wani shamaki. Saɓanin kissar Ashabul Kahfi da aka gama sai da aka baka labarin wani labari. Bayan an gama labarin waɗannan abokan juna guda biyu aka baka wani labari. Sannan aka zo aka shiga na Musa da almajirinsa da kuma malaminsa. Yanzu ya ƙare kai tsaye, an shiga labarin wannan mai mulkin da ba a taɓa irinsa ba, wanda ya mallaki duniya baki ɗaya, duniya bi akmaliha. Ka gane? Baki ɗayan duniya Farkonta da ƙarshenta, inda rana ke hudawa da inda ke faɗuwa, da bangayen guda biyu da suka haɗe na gabas da na yamma, ya mulki duka.
Allah.
Kaga ya fi Suleiman mulki. Saboda shi Suleiman yana wani ɗan wuri tsugunne ma bai sanya aka yi ba, sai da aka je tsuntsu ya je saba ya kame labari. Sannan ya ce to maza maza a zo, ya haɗa masarautan tashi da waccan ta zama duka a ƙarƙashin control. Amma shi wannan a'a, bari ka je da abin yake. Wa yas'alunaka, Allah ce suna tambaya ka an dhil qarnaini, game da ma'abocin ƙaho guda biyu. To, ai shi ƙarnun, in ka ce ƙarnun na nufin ƙaho. Eh, shi yasa aka ce sarki da ƙaho, aka ce wannan sarkin ƙaho na gare shi guda biyu. Ƙarnun na nufin ƙarni guda, ma'ana sanctuary, shekara 100. Ka gane? To ma ka aje ma fasar baki ɗaya ka ce suna tambaye ka game da bawan Allah ne mai suna Zulƙarnaini. To in kana so ka ji sunan da ke rikirkita da Malam Bahaushe, ka zo wajen Zulƙarnaini. Za ka sha dariya, za ka sha mamaki. Zulƙarnaini. Malam, hidi a hankali. Ƙul, duk wanda aka samu wannan sunan yana so ya kiran suna ya je makaranta ya koyi Qur'ani. Ƙul, Allah ta'ala ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ne da su, sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan karanta muku ambatan wannan bawan Allah Zulkarnaini. Za ku ji sunan, za ku ji bayanin, za ku ji tarihin sa filla filla. Me ya faru da shi? Allah rahma, inna
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Na'am.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Na'am.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسن.
Kuma
وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Haka. Kadhalik.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah cika lada. Allah ce shi wannan bawa namu na musamman mai suna Zulƙarnaini. Inna makkanna lahu fil ardi. Lallai mu din mun ba shi dama a doron ƙasa baki ɗaya. Shi Yusuf, makkanna li Yusufa fil ardi. Ardu ɗin ana maganar ardu Misr ne. Dan a nan yayi dukkanin abin da ya karkare. Shi ko wannan da aka kira maka da al'ardu na nufin al'ardu ne min awwaliha ila akhiriha, min bidayatiha ila nihayatiha, min alifiha ila ya'iha. Ka gane ai, farkonta da ƙarshen ta alaji. Inna makkanna lahu fil ardi, Allah ya ce mun bashi dama a ban ƙasa. Wa atainahu sababan min kulli shay, mun bashi dalilin da zai iya bi ya aiwatar da dukkanin abin da yake so ya aiwatar. Duk abin da yake so ya farar, mun bashi hanyar da zai bi ya farar da abu. Idan Maka yake son zuwa, kawai akwai hanyar da zai bi ya je.
Idan so yake kashe 'yan ta'adda, to kashe su kawai zai yi. Ka gane, ya san yadda zai kashe su. Ba sai ya yi ta kama kama ana ta tsime albarka ana zage shi cewa ya gajiya ba. Dukkanin wani abu da ka sani mun bashi sabab, mun bashi dalili, mun bashi hanyar da zai biya magance matsalar da ke damun sa a ƙarƙashin mulkin da Allah ya bashi. Saboda haka fattaba'a fa'atba'a sababa, kawai sai bi wannan dalilin. Kawai ya hau wannan jirgin ko ya hau wannan motar ko ya hau wannan iskar ko ya hau kuma da menene. Ya dinga tafiya, yana tafiya, yana tafiya, hatta idza balagha, har lokacin da ya isa ba mag ba magribar shamsi, inda rana take ɓuya, magrib, mafaɗan rana. Duka aje wani dalili, wani abin nan, ai ba ya mutu, ai ba inda, ai ba rana ake nufi ba. In aje wannan magana, ɗauki abin da Allah ya faɗa maka.
Gaskiya ne.
Duk wani zurfe zurfe, a'a, ai duk wata kalma da ka sani a cikin Alƙur'ani tana da wata aya da tana da ma'anoni 70 boyayyu. Mu mun riƙi ɗaya, sauran 69 riƙe, mun haƙura. In ka ce kana neman wannan sauran ma'anonin nan guda 69 nan, za a zo a canza ma ma'anar Ƙur'ani ma baki ɗaya. Hatta idza balaga maghribash shamsi, har lokacin da shi wannan bawan Allah Zulqarnaini ya isa inda rana take kuya take fadawa, wajadaha, abin mamaki, sai riski ita ranan, taghrubu, tana ɓuya ne, fi ainin hami'a, a cikin wani idan laka. Ka ƙyale karatun fai da ka ji shi. Girman rana yana fadawa a cikin wani idaniya na laka. Masu ƙoƙarin yi maka haka sai sun maka haka, sai sun fito maka menene haƙiƙanin ma'anan ainin hami'a da ake magana. Ka ƙyale su ma ba su iya gane ba. Wallahi ba su iya gane ba. Ƙarshe ya maka bayanin, kai hankalinka ma ya kasa ɗauka. Idan ma hankalinka ya ɗauka, sai ka ce to kai ina ka samu, waye ga maka? Wahayi ne aka maka ko tunani tunani ne? Abin mamaki, wa wajada indaha qauman, sai samu wasu mutane a nan inda rana ke faɗuwa. Yana zuwa wajen, kulna, muka ce da shi, ya dal qarnaini. Kaga can wa yasalunaka an dil qarnaini, nan kuma qalu qulna ya dal qarnaini, ya dal qarnaini, ya kai dhul qarnaini, inji Allah fa. Ka riski mutane a wajen, eh, to mun baka dama da iko akan su, imma an tu'adhiba, imma ka ci gaba da azabtar da waɗanda ka tarar wajen, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka kyautata musu, ko ka masu azaba ko ka masu rahama, a hannunka ne. To mu yanzu fa da mu muka jefa Qur'an fa, kowa muka jefa ta ba, mu muka jefa ta. Dan Allah mun jefa da ne a mana azaba ba, amma me ake mana? Azaba ake mana. Amma ko da yake da ɗan dama dama akan yadda muka baro baya, dan mallaha mallaha, kumatu sun fara cikowa. Amma wancan shekarun, ai subhanallah, Allah kada ka maimaita mana.
Amin.
Kai mallan, an sha azaba fa. Ka san an taɓa ba mu tarihin wata yunwa da aka yi Buhari da daɗewa. Ko an manta da ita? To Allah ka iya mana da iyawarka. Abin da duk kai dai shi za a yi maka. Kuma abin da kai shi za mu faɗa. Mu ba ma ƙarya tsakanin Allah, ba munafunci. In kana so mu faɗa alheri, kai alheri. In kana so mu faɗi sharri, to ci gaba da yi. Komai ta gani ta faɗa.
Gaskiya.
Yau abin da muka gani shi muke faɗa.
Kuma abin da muka ji a jikinmu shi muke ƙararwa. Ce ko ka masu azaba ko ka tausaya masu, zaɓi ya rage naka. Kala, bawan Allah nan Zulƙarnaini ya ce, to, mun gode da dama da aka bamu, amma za mu yi abin da ya kamata. Ce amma man zalam, amma kaga wanda duk ya fanɗare ya saki ya zama bandit, ya zama ɗan ta'adda, ɗan tawaye, ya zama informer, fa sawfa nu'adhibuhu, za mu masa azaba matsananci azaba. In ta kama mu kashe shi, mu kashe shi, mu aika shi lahira. Kuma yuraddu ila rabbihi, sa'annan za a mayar da shi zuwa ubangijinsa. Fa yu'adhibuhu azaban nukra, sai mashi azaba, azaba ta kyama, azaba ta tsana, azaba ta ƙi. Allah ka mana tsari da zalunci.
Amin.
Wamma man amana, amma duk wanda ya imani fa, wa amila salihan, ya aikata nagartaccen aiki, to falahu jazaa mil husna, yana da kyakkyawan sakamako alaji. Za a kyautata masa, za a hassana masa, za a yalwata masa, za a faɗaɗa masa, za a ce je ka kai abin da ka ga dama. Kuma wa sanaqulu lahu min amrina yusra, da sannu za mu buɗa masa hanyar samu. Wanda da yake mutumin kirki za a bashi aiki, a ci gaba da bada ayyuka alaji, a ci gaba da bada ayyuka, ana baza kwangiloli, ana menene menene, wanda ma bai da sana'a yi a buɗe masa account, a riƙa saka masa kuɗi duk wata kawai ji garam. Ka gane ai, akwai sauƙi ne ya wuce wannan? Ma yanzu kai kam alaji ba dai a yi sha'ani ba. Allah ka iya mana da iyawarka.
Amin.
Ana nan, ana nan, thumma atba'a sababa. Mu kula da wani abu. Idan sauƙi ya zo a yi magana. Idan tsari yana da kyau in aka tsara shi to a aiwatar da shi. Idan tsari yana da kyau aka ƙi aiwatar da shi, an yi ba daidai ba. Idan wasu suka tsara tsari mai kyau kuma ya ƙi aiwatuwa, sai wasu suka zo suka aiwatar da shi, dole a yaba masu. Ka fahimci karatu? Akwai tsarin da aka aiwatar, aka tsara tun da can, aka tsara za a ba wa al'umma kuɗi. Tsari ne mai kyau, amma me ya aiwatu? Bai aiwatu ba. Yanzu fa ana aiwatar da tsarin. Mutane sun je, wani bai taɓa riƙe 75,000 a hannunsa ba tun da yake duniya, bai taɓa kama 75,000 a hannunsa ba. Tashi sai aka kira shi ga kati, aka ce ya je kawai ya cire naira 75,000 alaji. Ta mecece ta kashe, je ka kashe, ko ba komai dai an samu sauƙi. Ko daga wannan an ci an cinye, ya dacin ka taɓa ci ne. Ka fahimci karatu? Wallahi wani aka bashi 75,000 ɗin nan, Allah ɗaya ko shikenan an gama. Yanzu mata a ƙauye wata, Allah da wannan kuɗi ina ga maka, Allah kaɗai sai inda za ta je. Abin nan ma. To masu ƙosan nan a bakin titi jarin nawa ne? Masu ƙosai a hanya 25,000 ne ko? Wace ce ke toya ƙosai a ƙosan tiya 5 na wake? Ai tiya ɗaya ne ko? Tiya ɗaya alaji. To alaji, ƙosan tiya ɗaya ba nan ba ne. Man na nawa? Me wannan sana'ar sai aka bata naira 75,000. Za a ƙara hada dankali da ‘yar awara hakan nan, da ɗan menene, ɗan menene, da ɗan menene. An samu ci gaba alaji. Aiki ne na alkhairi aka fara aka ƙi aiwatarwa, amma yanzu fa an aiwatar bakin gwargwado. Duk da dai muna ji a jika wannan tallafin man da aka cire mana, muna ji, Allah ya sani. Ka san mu mana faɗa, muna faɗa, shine gaskiyar magana. Eh, amma dai ana ɗan sauƙaƙa abubuwa, amma dai gaskiyar magana muna shan wahala. Eh, Allah ka iya mana da iyawar. Thumma atba'a sababa. Sa'annan sai wannan bawan Allah Zulƙarnaini ya bi wannan tsanin nasa ya tafi.
Hatta idza balagha, har lokacin da ya isa maqli shamsi, inda rana take hudowa. Kaga ya baro yamma ne yayi gabas. Da ya je gabas, ƙarshen duniya ta gabas, wajadaha, abu mamaki sai ya samu ita ranar ta tsulu'u, tana huduwa ne, ala qaumin, akan wasu mutane waɗanda lam naj'al lahum min duniha sitra. Kuma da bayan ranar ba mu sa masu wasu shamaki ba, ba wani shamaki. Ranar na fitowa kai tsaye kawai kansu ne. Kai yanzu kafin ka ganta akwai iyaka, akwai iyaka tsakaninka da ita, akwai shamaki. Su kuwa tana fitowa kansu ne. Kazalik, kazalik qulna lahu kazalika kenan, kamar yadda muka faɗa masa can, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. To shi ma nan kazalika, yadda muka faɗa masa can haka muka faɗa masa anan, cewa su ma dai ga sunan, ko ka azautar da su ko ka kyautata musu, dai zaɓi ya rage naka. Allah ya ce wa qad ahatna bima ladayhi khubara, tabbas mun kewaye da dukkanin abin da ke gaba ga wannan bawan Allah Zulkarnain game da labari da sani. Mun san komai, ba labari yake ba, akan idan mu ne ake komai. Amin na girman zati. Mai Allah ya ce gaba, Allah rama, thumma taba'a.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير، فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Haka.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليه قطرا.
Ta. Famasta'u.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Allah ya cika lada. Thumma atba'a sababa, sa'annan sai wannan bawan Allah Dhulqarnaini ya bi wannan abun hawan nasa yayi gaba, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, hatta idza balagha, har lokacin da ya isa, baina saddaini, tsakanin saddu da saddu. Ka gane, bangon gabas da bangon yamma, wannan saddu da ya haɗe nan da wannan saddu da ya haɗe nan ta gefensa. Waje da min dunihima qauman, abu mamaki sai ya samu koma bayan waɗannan saddaini guda biyun can ma sai ya samu qauman, wasu mutane. Su waɗannan mutanen la yakaduna yafqahuna qawla, fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Su la yakaduna yafqahuna qawlan, ba sa ko kusa su fahimci magana. Kaji Allah, mutane ne ba sa kusa su fahimci magana, ga kuma an turo musu mai mulki, kuma dole ya magana da su. To da wani yare aka yi magana? Allahu a'lam, amma dai an yi magana.
Gaskiya ne.
To waɗanda ba sa ko kusa su yi magana ko su fahimci magana, gashi nan sun yi magana. Ƙalu, buɗan bakin sai cewa suka ya zal qarnaini, ya kai Zulqarnain, suka ce inna ya'juja wa ma'juja Lalle Yajuju da Majuju ba su haka kawai, ka gane, ba su haka kaka ne ƙarin bayani, ka ba su haka kawai, ‘'yan kankana da manyan kunnuwa kwa ‘yan da aje. Masu motsa ruwa da masu motsa wuta, ka gane, duk ana ta motsa su ai. Kaga Yajuju da Majuju mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a ban ƙasa ne. Mufsiduna fil ardi, mabarnata ne na ƙarshe. Fa hal naj'alu laka kharjan, shin ba za mu sa maka wani haraji ba, wata lada, ala an taj'ala, za mu baka wannan haraji ɗin ne ko harjan ɗin za mu baka shine akan ka sanya bainana, tsakaninmu, wa bainahum, da tsakanin waɗancan maɓannatan Yajuju Majuju nan, ka sa mana saddan, wani toso, a ja wani bango da Allah tsakaninmu wanda za a mana iyaka da su. Qala, wannan bawan Allah Zulqarnaini ya ce, a'a, ni a Allah tsari ga tari da noma, a'a, akan aikin da ya wajaba kanmu kuma an shi kuɗin ku ce a'a. Yace ma makanni, ma makana ni ne asalin abin, ma makanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya tabbatar mani yafi abin da za ku bani. Kawai da abin da nake buƙata da ku shine fa a'inuni wa a'anahu alaihi. Kalmar dai ce ita ce fa a'inuni, ya ce ku taimaka mani bi quwwatin, da ƙarfinku, ina buƙatar ƙarfinku. Idan har kun yi hakan, aj'al bainakum wa bainahum raduma, tabbas zan ja bango, za a yi wani irin uba uban gate tsakaninku da waɗancan Yajuju wa Majuju da kuke tsoro. To me nake buƙata ta ɓangaren ku? Atuni, ku bani zubaral hadidi, guntatakin duwatsu. Kaga atu, ku bani, ni maf'ulul awwal, zubara maf'ulul thani, wa mudafun, alhadidi mudafun ilayhi. Kafin abu ka ce, to ya za a yi ni ya zama maf'ulun bihi? To ya ka iya nun din nunul wiqaya ce, wal ya'u damirun ne muttasil mabni ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi al awwal, zubara maf'ulun bihi athani. Ko bani guntattakin duwatsu. Hatta idza sawa, aka dinga kawo duwatsu, abin nan ba duwatsu ba, karafa, ba duwatsu ba, karafa. Aka dinga kawo karafa ana sawa ƙarfe tsakanin bango da bango, ƙarfe, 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 sai da hatta idza sawa, har lokacin da shi Dulƙarnaini ya daidaita baina sadafaini, ba ce maka baina saddaini ba, tsakanin wannan gaba guda biyu, tsakanin wannan bango da wannan bango, sai da ya daidaita ban karfen ya zama lebur, ya yi lebur daidai da daidai. Qalan fuhu, ya ce a ci gaba da hura wuta, a ci gaba da ziga. Ji kake fu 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 fu, ka gane ai. Aka dinga ziga alaji hatta idza ja'alahu naran. Kaji ja'ala bi ma'ana sayyara, ja'ala bi ma'ana sayyara. Akwai ja'ala bi ma'ana khalaqa, akwai ja'ala bi ma'ana ja'ala, akwai ja'ala bi ma'ana sayyara.
Me ma'anar sayyara? Ma'ana a tashi wani abu daga wani abu ya zama wani abu. Yanzu bakin ƙarfe ne, amma ya zama me? Ya zama wuta. In ka kalli ja'ala, in ka zo fasarawa, baka cewa ya sanya shi, hatta idza ja'alahu, sai da ya sanya shi. Me kake cewa? Hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya mai da shi ya zama wuta. Kaga ja'ala din bi ma'ana sayyara ne, ma'ana sai da ya mayar da asairura shine komawa, sai da ya mayar da ƙarfen da yake baki kirin ya zama jazur, tamkar me? Tamkar wuta. Qala, sai cewa ya atuni, irin wancan atuni wanda ta samu maf'ulai guda nawa? Guda biyu. Ni din maf'ul awwal, zubara maf'ul thani. To nan atuni, ku bani. Ina maf'ul awwal namu? Ni din ko ya'un. Ufrigh, in zuba alaihi akan wannan ƙarfen. Me zan zuba? Qitra, in zuba darma. Da abin da kenan bango ya kai bango, ba shi nake magana ba. Bango ya zama bango. Kalimatu qitr an samu tanazu'i akanta, kuma an samu wani topic, an samu wani maudu'i, an samu wani darasi na musamman daga cikin ad-durus an-nahawiyya, daga cikin darussa na nahawu, wanda ake kiransa da at-tanazu'u fil amal. At-tanazu'u fil amali. Ban san ba ko Alhaji Murtala na jina. Ka gane a ya ce insha Allah. Amsa ma ake kira da at-tanazu'u fil amali. Shi at-tanazu'u fil amali shine Musa ya zo, Isa ya zo, kuma duk abu ɗaya ya kawo su. Sai kuma abin nan maimakon a samu biyu ya aka samu me? Ya aka samu ɗaya. Sai aka samu mene? Ɗaya. In ka kalli, in kana so ka gane abin da nake nufi, ufrig ni kenan. Afrig, rabbana afrig alaina sabran. Ka fahimci abin? Ka zuba mana haƙuri. To ufrig itran alaihi kenan. To ku kawo mani, me za ku kawo mani? Darma. In zuba mashi wannan bango, me zan zuba mashi? Darma. Ka fahimci karatu? Shin shikenan sai a ce atuni qitran, atuni qitran ufrigi alaihi qitra, an samu gwari ai. To amma asali fa abin da ake buƙata kenan fa. Asalin abin da ake buƙata, ya kamata qitran ya zama guda nawa? Guda biyu. Atuni zubara, atuni qitran ufrigi alaihi qitran. To sai aka kawo qitran kwara ɗaya. To an samu abin da ake kira da at-tanazu'u fil amal. At-tanazu. Shi atuni yana neman maf'ulin sa na biyu, shi kuma ufrigi yana neman maf'ulin sa dama ɗaya yake nema. Sai kuma aka samu maf'uli kwara ɗaya. Ma'amulai, ko in ce amilai guda biyu sun yi gaba, sai ma'amuli kwara ɗaya ya zo. Suwaye amilan? Atuni, atu amil ne, ufrig amil ne. Ina ma'amul naka? Qitran shine ma'amul kwara ɗaya. To ya zo shi kaɗai, to ya za a yi? Sai aka ce to shi wannan qitran ɗin a ba ma wancan na farkon, saboda mai lisabqihi, saboda shi ya riga zuwa. Idan ka ba wa wancan na farkon kenan, nan sai ka ce shi wannan qitran, sai ka ce maf'ulu thani ne na shi wancan maf'ulul na wancan fi'ili na farko na ufrig. Idan ka ba ma wancan ufrig ko atuni ka ce maf'ulin sa ne, to shi wannan ufrig ina nasa? Sai ka kaddara mashi sabo. Ka fahimci abin? Ko kuma a'a, shi wannan fi'ilin na farko ka kaddara masa maf'uli na biyu. Ka gane? Shi kuma wannan sai ka ce wannan shine maf'ulin sa. Me dalili? Liqurbihi, saboda shi yafi kusa. In ka ba ma wancan, shi ya riga zuwa, wanda ya riga zuwa shi za a ba.
Amma kuma in ka ba ma wannan, to tsakanin ufrig da atuni ya fi kusa da ƙiɗiran? Ufrig. To kenan mu ce ufrig ƙiɗiran nashi ne. To in mun ba ufrig mun ce liqurbihi, to shi kuma atuni sai mu kaddara masa nasa. Mun fahimci karatu? In baka gane ba fa, ka koma makaranta. Yawa. Eh, ya ce ku bani darma in kwarara ma wannan ruwan ƙarfen, in kwarara mashi mai ita darma ɗin. Yana kwarara ma wannan darma ɗin, a wannan ƙarfen da ya ɗau zafi aka zuba darma kansa, mai za ta yi? Darma za ta narke, ta yin ƙasa, ta yin ƙasa, har sai ta kai level. Alaji, bangon ƙarfe da darma, kai ka san bango ya kai bango, alaji. Ni iya tura wannan bangon sai dai Allah. Shi yasa ya ce famasta'u an yazharuhu, ba za su taɓa iya tsallakewa, shine yazharuhu, su taka ɗab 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 su tsallake su dira, ba za su iya haura shi ba. Wa mastata'u lahu naqaba, kuma huji da kuloto, suna ta kuloto, suna ta kuloto. A'a alaji, eh ai suna can suna ta kuloto, suna ta kuloto, suna ta kuloto. Akramaka Allah, duk kulotan mai kuloto ba zai iya huje shi ba. Ka fahimci karatun? Amma idan Allah ya kaddara lokaci yayi, Allah ne zai rushe bangon. Ba wai insha Allahu ne ba su ce ba, don da suka ce insha Allahu za su huje in juwa. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan ko dakka'a. Allah ne zai ruguje bangon, ba wai su ne za su huda shi ba. Alƙawarin da wannan bawan Allah ya yi masu ba zai tashi ba, cewa ba za su iya huda shi ba, za su iya tsallakewa. Wa masta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba, ba za su iya tsallake bangon ba, ba kuma za su iya hudawa ba. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka, yadda ka ba mu wannan gidan ko wannan bangon kariya, Allah ka ba mu gidajenmu da shagunanmu da ababen hawanmu da dukkanin abin da muka mallaka. Allah ka ba su kariya. Allah kada ka ba mugaye dama akan abin da muka mallaka. Allah ka tsare kimar mu da darajar mu da mutuncin mu. Sadaqallahu alazim. Fata mana makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kore da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiyar mu gida ne ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo su ci gaba. Mu ɗalibai da muke ba su hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda sai da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zaune a cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zaune a cikin nasu, Allah ƙara masu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana. Allahumma amin.